Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren babban mutum. Babi na 20. Daga nan Momi ta fita. Zara ta bi durowan da kallo tana riƙe baki. Wannan uban kuɗi haka. Washe gari tuni Musayyid ya shirya don ya ƙagu ya bar ƙasar, inda ya ɗibi muhimman wasu document ya zuba a jakarsa. Kaya kala uku ya ɗiba kawai ya zuba a tiroli, ya zauna a falo yana jiran fitowar Momi. Sai ƙarfe 10 na safe Momi ta fito. Kairat ko tana makaranta, ya kalle ta da murmushi ya ce, "Momi, ina kwana?" Ita ma fuska ɗinta a sake don tana gudun abin da zai jawo masa matsala. Don haka dole ta daina ɗaure masa fuskar da take. Ta ce, "Lafiya lau, ya jikin?" "Da sauƙi Momi, tun ɗazu ina jiran ki, 11 jirgin zai tashi." "Oh, yi haƙuri, bari na kira Zara." Da sauri ya ce, "Momi, mu tafi mu kaɗai mana, ba sai da wani ba." Hararsa ta yi ta ce, "Zaran ce wata?" Kai ya kama sosawa ya shiga gyara takalminsa, wanda dama a gyaren yake, kawai baya so Momi ta ga fuskarsa ne, kar ta ga yanayinsa, shi ne ya kama gyaran takalmi. A zaune ta samu Zara tana kallo ta ce, "Maza taso mu wuce, wancan ɗan wutar cikin na jiran mu. Ya jikin naki?" Zara ta ce, "Da sauƙi." Mayafi kawai ta ɗauka suka fito. Ya yi saurin miƙewa tsaye ya sa kai ya fita. Ita ko Zara tun da suke fito kanta na ƙasa. Ita ta rasa dalilin da ya sa suka kawo ta nan. Duk ba a sake take ba. Mai zai hana a maida ta gidanta? Musayyid gidan gaba ya hau, direba ya taso da hanzari zai kai su. Momi ta ce, "A'a, bar shi kawai." Da kansa Musayyid ya yi driving. Momi ta ce idan za su dawo za ta wuce da Zara wani fili za ta fara koya mata mota. Dan cinno baki ya yi bai ce komai ba. Momi ta ce, "Wai baka ga mutane ba ne ba za ka gaida ta ba?" Musayyid ji ya kamar ya rusa kuka, wai Momi ya take masa haka ne? Shi fa baya so ya ma dinga ganin Zara. Ji yake zuciyarsa kamar za ta fashe. Sun yi sabo da ita wanda ba zai iya cire ta a ransa ba. Barin ƙasar shine abin da kaɗai yake ganin zai sa ya manta da ita. "Ka yi shiru my son," Momi ta katse masa tunaninsa. Bai juyo ba ya ce, "Ina kwana?" Zara murya na rawa ta ce, "Lafiya lau." Daga haka kowa ya yi shiru. Momi ko dariya ta yi ta ce, "Ni kun ban dariya ma wallahi." Abin da ya ɗaure musu kai kenan, kowa ya shiga tunani. Zara gani take ko dai Momi ta san Musayyid ne wanda take so, yayin da Musayyid yake tunanin ko dai Momi ta san har yanzu Zara tana ransa. Ta miro yake kallon Zara, ta ƙara haske amma da rama kaɗan a jikinta. Ta rufe fuska ɗinta da farin mayafi wanda ya ƙara haska ta. Ya rintsa ido har suka zo airport. Momi ta ce za su zauna har sai jirgin su ya tashi. Nan Musayyid ya ce su tafi ba komai, akwai gurin wanda za shi a nan filin jirgin. Za su gaisa, sun ɗan jima ba su haɗu ba. To kawai Momi ta ce masa. Zara na kallonsa tana hawaye. Lokaci-lokaci tana sharewa da hankacif saboda kada Momi ta ganta. Tabbas inda Musayyid ba ɗan Alhaji ba ne ba abin da zai hana ta kashe aurenta don ta aure shi, amma ina, sai dai ta yi haƙuri. Mota Momi ta buɗe mata, Zara ko sai mamaki take, ganin irin kulawar da Momi ke bata kamar ba kishiyoyi ba. Musayyid kansa na ƙasa, sai da motarsu ta fara tafiya ya ɗago kai yana kallon Zara. Hawaye masu zafi na sauka a idonsa. Hannu ya sa ya share gami da shafa sumar kansa. Ƙarfe 11 na yi jirgin su ya ɗaga don zuwa Cairo. Ya sauke ajiyar zuciya ya rufe ido kamar mai bacci. Kai tsaye Momi ta ɗauki wata hanya wanda shuke-shuke ne a gurin. Sai babban titi da aka yi a gun dogo mai faɗi, ga shi da kwana-kwana, musamman aka yi shi don masu koyon mota. Suna isa Momi ta ce, "To Zara, sai ki kalli yadda zan kunna motar, da ma yadda hannuna da ƙafafuwana ke tafiyar da tuƙin, kin fahimta?" Zara ta ce, "To Momi." A nan ta fara koya mata tana shiga duk wata kwana da ke gun. Idon Zara ko na ganin yadda Momi ke yi. Sai da suka jima Momi ta ce, "To zo ki gwada." Zara hannu na rawa ta sa key ta tashi motar. Cikin ikon Allah ko ta fara tuƙi kamar dama ta jima tana yi. Momi na gefenta tana kallo tana dariya ta ce, "Kai masha Allah, kina da saurin gane abu." Zara ta yi murmushi ta ce, "Ashe motar ma koyon ta ma ba wuya." Momi ta ce, "I, yanzu sai gobe kuma da kanki za ki kawo mu nan, ni da Kairat." Dariya suka yi suka juyo gida, inda Momi sam bata amshi driving ɗin ba, ta ce Zara ce za ta kawo su gida. Suna dawowa suka tadda Fa'iza da Kairat a inda ake shan iska, wato rumfar bunu da kujeru, suna shan ice cream da cake. Fa'iza ganin Zara ta kawai tana yin fakin, ta ce, "Kan uba har mota aka fara koya mata."
Lalle. Kairat ta taso da gudu ta runguma Momi tana oyoyo Momi. Sai da Zara ta fito Fa'iza ta ɗauke kai ta ce Momi sannu da zuwa. Momi ta ce yauwa baki fara zuwa gun aikin ba ne? Eh, sai gobe zan je. Ok, gara ki fara zuwa, nan da wani lokaci ma Zara za ta fara zuwa. Fa'iza cikin ranta ta ce wai duk inda nake kenan sai ta kasance a gun. Wallahi ba zai yiwu ba. Falo suka dawo aka bar Fa'iza a waje tana saƙa da warwara. Kin ga na manta ba mu je ɗayan gidan ba. Ko da yake da yamma ma je ko? To Zara ta ce kawai kowa ya hanyar ɗaki. Sai yamma suka je suka ɗebo abin da Zara ke buƙata, ciki kuwa har da wayarta. A sace ta hau sama room ɗin Musayyid, ta ɗauko littafin nan ta ɓoye a jikinta, sannan ta fito suka dawo gida. Da kwatance Nasir ya je gidan su Aisha, inda ta sha mamakin ganinsa. A waje suka tsaya suna gaisawa. Kunya duk ta ishe ta don ba da wata kwalliya ya same ta ba. Kasancewar aiki ma take yi aka ce ana sallama. Tana fitowa ta gan shi za ta koma ciki ya yi saurin shan gabanta, ya jawo ƙofar gidan ya rufe, inda ba za ta iya shiga gidan ba ya rufe gami da tsare ta da ido. Kanta na ƙasa ya ce, to yau dai ga ni kuma har gidan da ake min rowa na samu, da fatan kina lafiya. Cikin jin kunya ta gaida shi ta ce bari ta ɗebo masa ruwa. Ciki ta shiga ta zubo ruwa a jug, ummanta ta ce wa za ki kai wa ruwa? Murmushi ta ce Umma baƙo na yi daga Abuja. Idan an shigo zan gaya miki. Baki Umma ta buɗe ta ce Abuja kuma garin yaya kika haɗu? Aisha da sauri ta fita tana dariya. Tunda ta fito yake kallon ta yayin da ita ma murmushi ya zauna a fuskarta ta ce ga shi. Karɓa yana murmushi ya ce na gode. Shi kam inda ba gidan su wacce yake so ba ne, babu ta yanda za a yi ya sha ruwa irin wannan. Ya saba da ruwan roba amma ji yake ko ruwan kwata ne zai iya sha a kan Aishansa. Hira suke sosai wanda mafi akasarin hirar Nasir ne ke yi, ita kam sai dai ta ce i ko a'a. Da zai tafi ne ya ba ta kuɗi masu yawa ya buɗe but ya shiga fito da ledoji kamar shida, wanda duk kaya ne a ciki na kwalliya da na sawa, sai kayan ciye-ciye. Da ƙyar ta amsa ya kalle ta ya ce wannan kunyar sai na cire ta yarinya. Idan ba damuwa zan iya shiga na gaida ummanmu? Cikin inda-inda ta ce to. A tare suka shiga Umma ta sa masa tabarma ya gaida ta cikin natsuwa kansa a ƙasa. Umma tana kallon sa ita ma irin kallon surukai. Kuɗi ya ajiye mata masu yawa sannan ya mata sallama. Da Umma tana masa godiya da mamaki a ina Aisha ta samo wannan yaron kuma. Sai da suka dawo ƙofar gida ta yi masa godiya. Ya ce no ba na so ki daina wallahi Aisha ina son ki da yawa. Za ki aure ni? Idonta ta rufe shi kam cikin wasa ya ce na shiga biyar kenan ba kya so na. Jin haka ya sa ta buɗe ido tana dariya. Shi ma dariyar ya ce in na ce zan fito za ki amince? Ta yi murmushi ta ce eh mana ina son ka. Tana faɗa ta ruga gida da gudu. Jingina ya a jikin motarsa ya kama dariya ya ce yarinya mai kunya kenan ba kamar na garinmu ba. Na gode Allah ina zuwa gida zan shaida wa Abba komi. Da daddare Aisha ta kira Nasir ta yi masa ya je gida lafiya? Ya ce lafiya lau ya soyayyarsa a zuciyarta. Shiru ta yi tana juyi kan gado ta lumshe ido. Shi ma juyi ya yi gami da gyara kwanciyarsa. Ya ce a gidanku za a bari mai aure nan da wata 2? Aisha zumbur ta miƙe zaune tana waige-waige. Fatanta shi ne Allah ya sa Umma ba ta ji me ya ce ba, duk da Umman tata ba ta ɗakin. Ya ce kin yi shiru. Cikin muryar shagwaɓa ta ce haba dai kamar wata bazawara. Nasir dariya ce ta kama shi. Ya miƙe zaune ya ɓalla batir ɗin rigarsa ya ce, au zawarawa suke aure a wata 2? Murmushi ta yi ya ce to ni na gaji da zaman da nake wallahi. Aure nake so ya faɗa yana sauraron me za ta ce. Ai ko Aisha ta yi masa shiru. Abin da ya ƙara ba shi dariya kenan. Ya san kunya take ji. Don haka ya ce don Allah ta faɗa wa Abbanta nan da sati ɗaya za a turo. Aisha ta ce au har ka yanke shawara ma? Ya ce tun yaushe ma sun jima suna hira. Daga baya suka yi sallama. Aisha ta kalli wayanta ta ce lallai wannan ba shi da kunya. Zara ta kira suka gaisa cikin ɗokin juna. Aisha ta ce ke ni fa na ji shiru har yanzu ban ji kin fara amai ba. Zara haɗa rai ta yi ta ce uban amai. Aisha ta kwashe da dariya ta ce yi haƙuri kin san me? Zara ta ce a'a. Aisha ta ce wai wani saurayi ne sunan shi Nasir. Wai so yake mu yi aure nan da wata 2 kamar wata bazawara. Dariya Zara ta yi sosai ta ce a ina yake? Aisha ta ce ke ma dai kya yi dariya wai a nan Abujan yake. Ina ga mai gidanki ya san babansa. Zara ta ce gara a yi mu sha biki, ki ce zan zo Kano ai sati 3 zan yi idan na zo.
Aisha ta ce, "Ina son sa wallahi, ya haɗu baki gan shi ba." Zara sai da ta mai da ƙwalla sannan ta ce, "Saurayi ne ko?" Aisha ta yi saurin gyara zancenta ta ce, "A'a, kawai dai yana da hankali ne." Hira suka ɗan jima suna yi inda Zara take gaya wa Aisha, "Kin san me? Wata magana zan faɗa miki, amma don Allah kar ki faɗa wa kowa please." Aisha ta ce, "Ke ma banda abinki wa zai ji sirrinmu?" Zara ta ce, "Kin tuna wanda yake kira na a waya duk da zan yi aure?" Aisha ta ce, "Yes, ta ya zan manta da shi? Ko ba murmuryar Larabawan nan ba?" Zara ta goge hawaye ta ce, "Shi." Aisha ta ce, "Mai ya faru, ko har yanzu kiran ki yake yi?" Zara ta ce, "In ashe wai ɗan mijina ne Aisha, ki ji wani kwamacala." Aisha ta miƙe zaune gami da dafa ƙirji ta ce, "Ke Zara, don Allah da gaske?" Kuka Zara ta sa ta ce, "Wallahi Aisha, ba ki ga sabon da muka yi da shi ba, har gida ɗaya muka zauna. Ashe wai shi ne, kuma wallahi ina son sa a raina." Ta ƙarashe maganar da kuka. Aisha ta ce, "Inna lillahi. Kin ga ki daina kuka, yanzu haka kuna zaune gida ɗaya?" Zara ta ce, "Baya gari, yayi tafiya, ga dukkan alamu shi ma yana so na sosai, har rashin lafiya yayi." Aisha ta ce, "Ki yi haƙuri, haka ƙaddara take, kowa da yanda take zuwar masa, ke kuma irin taki kenan. Amma fa ina yawan yi miki wani mafarki Zara." "Na meye kuma Aisha?" "Wallahi ko shekaran jiya sai da na yi, wai gashi kin auri wani kyakkyawa da shi kuna cikin farin ciki. So uku ina yin mafarkin nan. To na ɗauka kawai abin mafarki ne, ba lallai ya zama gaskiya ba, tun da gashi kin yi aurenki. Amma dai mafarkin nan yana raina." Zara daɗi ta ji har da dariya ta ce, "Ki ci gaba da yi min irin wannan mafarkin mai daɗi, har kin sa ni farin ciki." Aisha ta ce, "Ya kike ji a ranki game da shi?" Zara ta ce, "A duk sanda na gan shi ji nake kamar na shige cikinsa don son da nake masa. Na kasa sarrafa zuciyata." Aisha ta yi dariya ta ce, "Ya sunansa?" "Musayyid," Zara ta ba ta amsa. "Uhum, suna mai daɗi, daga jin sunan kin san ya haɗu." Haka suka yi ta hira har wajen 10:30 sannan suka yi sallama. Da safe bayan an yi breakfast suka zauna a falo suna hira kaɗan-kaɗan ita da Momi. Kairat ce ta fito sanye da yunifom za a kai ta makaranta. Rigima ta sa wai ita Zara ce za ta kai ta. Momi ta yi dariya ta ce, "Sarkin rigima, ai driving ɗin Zara bai nisa ba, jiya aka fara koya mata." Kuka ta sa gami da ajiye basket ɗinta wanda shaƙe yake da lemu da snack, sai flask ɗin abinci ɗan ƙarami da shi. Zara ta taso ta ce, "Kuka kuma? Oh, daina kuka, zo mu je, ni zan kai ki, ba wanda zai bi mu." Momi ta yi dariya ta ce, "Rabu da rigimar Kairat, ni na kai ta." Kairat noƙe kafaɗa ta yi ita wai a'a. Za su fita kenan Fa'iza ta fito ta gaida Momi, amma ko kallon Zara ba ta yi ba. "Ke ina za ki, ba ki ganin mutane ne ba za ki gaida su ba?" Sai a nan ta saki fuska don dole ta gaida Zara. Ta amsa sannan ta yi ficewarta. Momi ta ce, "Mu je tare, tsoro nake ji a ce daga fara koyon mota na bar ki ke da ita ke ɗaya." Tare suka kai Kairat makaranta. Daga nan suka wuce inda suka je jiya. Zara ta karɓi driving ɗin ta yi har suka zo gida. Fa'iza na zuwa gun aiki already ciki ta nufa, tana mai yin ɓangaren Musayyid. Knocking ta aka ce yes. Zaune ta gan shi ya juya baya da alamun waya yake. Tsaye take sai faman cika take tana wani kalle-kalle. Sai da ya gama waya sannan ya juyo. Wankan tarwaɗa ne dogo, yana da hanci da idanuwa da fuskarsa mayalwaciya mai tarin annashuwa. Da murmushi ya ce, "Zauna ko?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.